Kun ga wannan code da yake gaban screen ɗina? To zan iya ce muku ya fi kowane code da kuka taɓa amfani da shi muhimmanci. Za ku yi mamakin jin haka, wannan code yana da matuƙar muhimmanci sosai, kuma da talaka da mai kuɗi duk wannan code zai muku amfani in har kana da account a banki, ma'ana kana da bank account, to wannan code yana da matuƙar muhimmanci wanda zai taimaka maka sosai. Ka saurari bidiyon nan, sannan ka yi sharing domin sauran al'umma su kalla su amfana. Wannan code yana da muhimmanci ta inda zai taimaka maka ba za a iya taɓa maka kuɗaɗe da suke cikin account ɗinka ba. Ta yaya hakan zai kasance? A misali, ba fata muke ba, wayanka ya ɓata ko an ɗauke maka waya. To wannan code zai taimaka maka sosai, ba wanda zai iya taɓa maka abin da yake cikin account ɗinka. Kun san mutanen da suke ɗaukan waya, idan aka sace ma waya, target ɗinsu ba wai wayan ne kawai ba. Menene yake cikin account ɗinka, sannan inda hali su yashe maka account. To wannan code zai saving ɗinka in har hakan ta kasance, wanda ba fata muke ba. To ya za ka yi amfani da wannan code? Wannan code da za ka yi amfani da shi, idan wayanka ta ɓata, sai ka nemi wayan wani ka karɓa, sai ka sa. A misali kana aiki da First Bank, to za ka yi amfani da USSD wannan banki da kake amfani da shi. Bari mu ɗauki First Bank, USSD su *894* sai ka sa 911# kamar yadda kuke gani kan screen ɗina, sai ku dialing. Zai fito muku da wannan interface. Daga nan zai nuna muku option wanda za ku yi blocking account ɗinku kai tsaye. To in kun yi blocking account ɗinku nan, kuɗi zai shigo amma kuɗi ba zai fita ba. Ko nawa aka tura maka zai shiga, kuma wanda ya ɗauke wayan zai gani, amma shi ba zai iya taɓa maka account ba. Kwabon nan ba zai fita ba. Kuma in kai wata wayan kana son ka dawo da account ɗinka yadda za ka iya fidda kuɗi, sai ka je banki da kanka za su buɗe maka. To kun ga wannan dole in ce na da matuƙar muhimmanci in har kana aiki da waya kuma kana da account a banki. So wannan yana da matuƙar muhimmanci, ko kana da kuɗi ko talaka ko mai kuɗi, in har kana da account a banki, ɗan abin da kake da shi a banki kai ƙoƙari ka kare. Ku yi mana sharing domin sauran al'umma su kalla su amfana, sannan ku gaya mana ra'ayinku.